Silar Habib, babi na 48. Babbar haraba ce da ke ƙunshe da bishiyoyin fulawowi kewaye da ita, yayin da a gefe guda kuma aka buga rumfa da ake ajiye motoci a can gefe. Sai ka keta wannan harabar kafin ka riski ainihin cikin gidan da alamu ke nuna yana ƙunshe da mashiga guda biyu, bisa la'akari da yadda na ga 'yan mata na shiga da ficewa ta mabambantan mashigu. Rumfuna ne manya har guda uku da aka girke a tsakiyar filin, wanda kai tsaye suka rufe harabar ruf. Cikinsu kujerun roba ne ga irin fararen nan da kuma manyan fankoki ƙirar OX guda shida da suke ta suburbuɗo iska cikin rumfunan don maganin zafi. Daga can ƙarshe rumfunan kuma wata ƙatuwar kujera ce a girke tsakiyar turakun rumfar. Babu buƙatar tambayar, ba kujerar amarya ce da tsarin irin wannan zaman ya tanadar. Kuma kasancewar taron babu ango da tawagarsa ya sa kujerar ta zamanto ɗaya jallin jal. A ɗaya gefen kuma DJ ne da tawagarsa suka baje hajarsu, banda sakin sauti babu abin da suke. Ku ƙaraso daga can ga hajiyar can. Wannan 'yar jagorar ta ce da mu yayin da har lokacin biye muke da ita. Dama kuma duk taswirar wajen da na zayyano muku a taƙaicen kallo idanuna suka kewaye wajen. Zaune take cikin girkakkun manyan matan da suka amsa sunansu. Kowacce ta ɓoye girmanta cikin kyakkyawar shiga da rantsatsiyar kwalliya ta yi wa garkuwa. Ba ka buƙatar ƙarin bayani, da ganinsu ka ga matan manya, dukkansu su biyar ne, sai ita da ta zamto ta shidansu. Tana hango mu ta miƙe tare da tunkaro mu, yayin da 'yar rakiyarta ta riga mu cin mata tana mai cewa ga mu. Sannunku da ƙarasowa na 'yar talla, ta furta cikin nuna tsantsar farin cikin ganina. Muka gaisa tare da gaishe da sauran ƙawayen nata da suke dab da mu. A nan take gabatar musu da ni tana mai cewa wata a cikinsu, "Hajiya Shatu, ga na 'yar tallar da nake baki labarin na gayyato." Duk sai hankalinsu ya karkata gare ni ta hanyar zuba min idanu. Wacce aka kira da Shatu ta ce, "Sannu da zuwa na 'yar talla." Na amsa da yauwa Hajjaji, ragowar masu kamar sannu da zuwa, fuskar su ɗauke da murmushi. Ga gurin zama ta sama mana kusa da su, wanda nan da nan na nemi da ta kai mu can gefe inda ke da sauƙin hayaniya. Sai cewa ta yi, "Akwai batutuwan da muke son tattaunawa da kai ne, shi ya sa nake son muna kusa da juna," ta faɗa ta tana mai nazarin yanayina. Cikin mamaki na ce, "Allah ya sa dai lafiya, don lokacin nawa ƙalilan ne a garin nan. Gobe nake son barin garin nan naku, shi ya sa nake son kammala komai kafin gobe. Amma duk da haka inda za mu bar cikin hayaniyar nan, ga ina ganin komai zai fi." Haka ne kuma fa, wata a cikinsu ta faɗa, don haka sai ta nema mana guri dab da hanyar da za ta sada ka da bayan gidan. Wato dai mun yi nesa da hayaniyar gurin, tashin kiɗan DJ ne kawai yake damun mu. Bayan mun zauna ne Sai mata biyu suka zo gurinmu tare da Hajiyar. Ga a nan na fahimci su ne masu son magana da mu ɗin. Tare suke da kujerunsu, don haka suna zuwa suka zauna, suna masu fuskantar mu. Za ku dakace mu a babi na 40.